A yanzu Amurka za ta shiga dumu-dumu cikin harkokin man fetur na Venezuela. Amurka ta tabbatar da wannan al'amura da suke faruwa a halin yanzu ta bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wannan da shugaba Donald Trump ya yi na cewa Amurka za ta shiga dumu-dumu cikin harkokin man fetur na Venezuela ya sake tayar da ƙura a ɓangaren siyasan ƙasa da ƙasa, musamman a yankin Latin Amurka. Kuma wannan nuni ne na ɓangaren wato wani sabon salo na tsaurara matakai da Washington ke shirin ɗauka a kan Venezuela. A daidai lokacin da rikici na ɓangaren siyasan tattalin arziki ke ci gaba da tsananta tsakanin Venezuela da Amurka. Waɗannan dalilai su ne wannan matsaya da Amurka ta ɗauka. Masana suna ganin cewa wannan mataki na da nasaba da dalilai da dama. Dalili na farko da Amurka ta tsokana wannan takaddama shine mahimmancin man Venezuela. Dalilin wannan matsaya, masana suna ganin wannan mataki yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a fagen man Venezuela, wanda Amurkan take da sha'awar hakan ƙwarai da gaske. Duk da matsaloli da Amurkan take ikirari akan cewa Venezuela ko shugaban Venezuela yana yi wajen take hakkin bil'adama, duniya bata ga haka ba, sai dai kawai dalilai na ra'ayi da kuma so da Amurka take nuna sha'awa wajen man Venezuela. A ɓangaren tsaro da ɓangaren siyasa kuma, Washington tana kallon gwamnatin Venezuela a matsayin barazana ga manufofin Amurka da kuma yankin baki ɗaya, tare da zargin da Amurka take yi wajen haɗin kai da ƙasashen da Amurkan suke takun saƙa da su, misali kamar Venezuela ta haɗa kai da Rasha, Iran da kuma China da North Korea, wanda hakan babban ƙalubale ne kuma gagarumi ga Amurka. A ɓangaren kasuwar makamashi ta duniya kuma, a daidai lokacin da farashin man fetur ke fuskantar sauye-sauye a Amurka, Amurkan tana son tabbatar da cewa tana da rinjaye a wuraren da ke da arzikin makamashi na duniya. Abin da hakan ka iya haifar da idan har Amurka ta ƙara tsoma baki kai tsaye a harkokin man fetur na Venezuela, hakan zai iya ƙara takunkumi da kuma ƙarfafa matakan siyasa ta ɓangaren tattalin arziki na duniya. Hakan kuma zai iya janyo tashin hankali a wannan yanki, musamman idan har gwamnatocin Latin Amurka suka ga al'amarin ya wuce gona da iri, za su fito su kare kansu. A ɓangaren duniya kuma, wannan mataki yana iya shafar farashin man fetur da kuma alaƙar Amurka da ƙasashen da ke goyon bayan Venezuela a halin da ake ciki yanzu. Wannan furuci dai na shugaban ƙasar Amurka nan na nuna cewa batun Venezuela bai ƙare ba, sai ma ya shiga wani sabon mataki. Idan har aka yi la'akari da tarihi na tsoma bakin Amurka a harkokin makamashi na ƙasashen waje, so ana sa ran wannan magana ba za ta tsaya iya furuci kawai ba. Idan har aka aiwatar da ita, to Venezuela za ta iya fuskantar wani sabon ƙalubale yayin da duniya ke sa ido akan yadda wannan lamari zai shafi daidaito da ɓangaren kuma siyasan duniya baki ɗaya. Wanda kuma ana sa ran Rasha, China, Iran da North Korea ba za su bar wannan al'amari ya wuce a banza ba a halin da ake ciki yanzu. Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan furuci na shugaban ƙasar Amurka akan cewa man Venezuela yanzu Amurka ke da iko da shi? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.